Gwara na zo jinsin kiyashi ba jinsin ‘yan adam ba. Gwara na zo a cikin barewu ban ce an mini kuskure ba. Gwara na zo a cikin duwatsu motsi ma ba zan iya ba. Balle kuma in ji in ga abin da ake yi waɗansu
La ilaha illallahu Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaika wasallam. Assalatu wassalamu alaika ya Abul Fadimatu Zara'u, sirrin riƙa ba'u gatan nujama'u shamaki a babbar fada. Wa yake da irin taka? Wa ya san sunanka? Wa ya san aininka? Wa ya kai matsayinka? Wa ake faɗa bayanka? Ya abdu gatan abdu, sirrin abdu a gaban makagin abdu. Ina mai neman taimakon Allah? Ina mai son falalar Allah? Ina mai son sassaucin Allah? To ya zo ga gundarin gwanjan rahamar Ubangiji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina kuma mai neman fitina da Allah? Ina mai neman ƙiyayyar Ubangiji? Ina mai neman baran-baran da Ubangiji? Ina mai neman tsinuwar Ubangiji? Ina mai neman la'antar Ubangiji? Ina mai neman hukuma, azaba, bala'i, kata'i na Ubangiji? To ya taɓa ka ya nabiyun yara ma la yaran nasa haulahu sallallahu alaihi wasallam. Shiga a haka, mai faɗa da faɗar Allah, mai sara da saran Allah, mai jifa da jifan Allah, yadin layi kafi ƙarfin ganganci. Me aka ce mar? Wa ma ramaita aka ce mar, iz ramaita walakin Allah rama, ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wanda ya san ka shugaba to ba zai maka shamaki ba. Wanda ya san ka sahibin ragabatu ba zai bi duniya ba. Wanda ya san ka ai ba zai nufi Allah ba da kai ba baba. Wanda ya san ka ai ba zai maka geji ko ka'ida ba. Allah ka nuna girman annaba a cikin halittu. Allah ka shafa duk wani mai suka a cikin karatu. Allah maganganun da suke yi za su samu zautu. Yau dai wahabiyawa sun gama warware shirinsu. Idris na Bauchi Allah ya isa sau 80,000. Idris na Bauchi Allah ya isa sau 80,000. Na ji a ce Rakibul Kasuwa dama na kurumce. Na ji a ce annabin Allah dama na makance. Na ji a ce annabin Allah dama na makance.
An taɓa annabinmu.
Ya wutiri kadiri ga kuka na kuma ga hawaye. Kai ka sakan san gayatul kusuwa a jiki na yayi maye. A kira sunansa ziryan sai na ji tamkar zan tsiyaye. To ashe zan riski zamanin makiyansa ina a raye.
Dadi ne gwamnan garin mu a yau sai an sha harbe harbe. Dani ne sarkin garin mu ba zan ce ma a jira Allah wadai da wanga bayi wanda suka yi mana kwaɓa kwaɓe.
yi gobe.
Za su saka mu mu kasa yin sallah sai dai mu raɓa raɓe. Ki haƙuri Zara'u dama ai haƙurin siffar ki ne shi. Dan kwafishin ki a radi zai sa Rabbu ya ajiye
nufin shi. Ya kifar da duniyar mara laifin ma sai ya yi ta kanshi.
Bar mu da su Batuli za mu gwada musu kuskuren su yanzu na ji a An taɓa annabi ɗan uwa me kai a cikin kare haƙinsa. An taɓa annabi mun ji mun koma sana'ar mu irin ta gasa. Mun yi buris to za mu sadu da Allah
da ya fi mu sansa.
Gwara musulmi da ya miƙe don kwa bala'i na tahowa. Kuma sannan in ya zo na san Allah ba
mai hayewa. Shi
wargi ga rasuli ya fi na dangi ku yi tunawa. Kuma ya fi a bar mu ba ka shiga banki na Shi wargi ga rasuli ya fi a sa fatara a cikin mutane.
rurrufewa.
Shi wargi ga rasuli ya isa aiki dinafin ɗin mutane. Ɗauke ruwan sama ɓata shuka Allah zai iya yin hakan ne. Sanya baras
wato kuturta wannan masu mun tafi ne.
Kai taɓa annabi za ya jawo annoba a yi hattara dai. Kuma ko da babu annobar a sani da akwai In ma dan ɗaukaka kuka yin haka ko samun kuɗaɗe.
bara dai.
To za mu kashe mutum a kiyama a raba gardama dai na ji a ce. An taɓa annabinmu. Babu batun muƙabala don mu ba ma maimaita saƙo. Fara ayu mu ba hala ku fito mu fito ku masu A yi tsinuwa a sanya ido a gawa zai kwashi gyambo.
zambo.
Mu da muke son taimakon manzon Allah ko masu kinsa. Ba ilimi a tsarin sanin manzon Allah ya girma wannan. Babu rubutu ba takardu babu karatun kauni sannan. Dan wuta baya gane manzon Allah ga sahaba jahannam. Ku yi na ku ku bar mu mumina mu kamar haka
zai fi kenan.
Alawadai da fatawar da take rushe girman ma'aiki. Alawadai da ilimin da yake kaskanta isar ma'aiki. Alawadai da taimakon da ake nema kuma ba ma'aiki. Allah wadai da ɗaukakar da idan zan sai na bar ma'aiki na ji a ce.
Annabi ya gama
taimakar kowa ko dai ba ku san hakan ba. Duk wani mai rai in ya motsa to motsin daga shi ya kurɓa. In ka ci ko dama kwa Kasimu ne shi ne ya raba ka karɓa. Man ƙala bala matakin wane in ba annabin ba. A daga murya kanta annaba har aya sai da ta sauka. Kalluwa malamai ta yadda ilahu yana sha annabinsa wa mai yuɗi'ir rasul ashe malam Allah ka bukar ka sauka. In kunti tuhibbuna Allah fattabi'uni Wanda ya roƙi shugaba san ba makawa Allah ya roƙa.
ɗauki warga.
Ko wata taskar arzikin Allah a gidan manzo ta sauka.
Wanda yake da
shafa'atul uzma ya za a yi masa tamka. Kuma tun kafin ka zo laula ta sa aka yi ka gaka. An taɓa annabinmu. Ni waliyai in ana sukar su kwaran kwatsaji nake yi, tamkar sama za ta faɗo don na san sako ake yi. Wallahi akan hakan har halwa faɗawa nake yi. To gashi akan ido na annabi masu ka suke yi, wanda ya san an yi sa ne ba shi ne wanda ya kage kansa. To ya sani wallahi Allah annabi ya gama
taimakarsa.
Taimakon ka kashi fulful wa hakan kafirai
Wani irinka baban gida mafaka ne, burina na ga gani gaka. Ko a sakan guda kira ni garin ka kamin biza da kanka.
Har yara ina gani a waya a cikin raudar ka gaka, na ji a ce.
Raki balkasuwa dama na kurumce, na ji a ce annabin Allah dama na